Sai ce, ya Rasulallahi, na kasa salati na biyu, na sanya rabi na bar maka. Annabi ya ce, yadda ka so kenan, ka ƙara ya fi maka. Sai ce, ya Rasulallahi, ya ce na'am, duk salatin da na yi duka na sanya su na bar maka. Annabi ya ce, an isar maka dukkan damuwanka, kuma duk zunubinka an gafarta maka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Me ya jawo mashi wannan? Salati, salati. Kaga da ya ba Annabi salatin, shikenan sai Allah ya bashi. Shi yasa ahlul lahi a gurinsu sukan mai da hidiman Annabi daidai da farilla. Saboda mene? Hatta ɗariƙan nan da kake gani, akwai wani waliyi kullum ya gama lazumi sai ya ce, hazihi hadiyatun minni ilayka ya Rasulallah. Don ya san in ya ba Annabi ya ba kanshi. In ya gama wazifa, yana gamawa sai ce, hazihi hadiyatun minni ilayka. Har yau in ka je zawiyar Shehu Shaibu na Kwada, da sun gama wazifa haka za a haɗa baki duka, sai ka ji an ce, hazihi hadiyatun minna ilayka ya Rasulallah. Dan sun san me, in suka bashi za ta dawo. Sai su tura ladan kawai sun ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To Annabi shine yake da irin wannan baiwa, yake da irin wannan mu'jiza. Shi yasa ake ce mashi Kanzul A'azami, ana kiran shi Nurul Mudalsami, duk sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai taba duba abin da ake kira haramun da idon shi ba, bai taba taba abin da ake kira haramun da idon shi ba. Kuma ana kira ana cewa muna maulidi muna biɗa, muna aure muna biɗa, in muna suna muna biɗa. Duk wannan in an kira su biɗa biɗa ne, mun yadda, amma Annabi ne ya fara, Annabi ne ya fara. Zainabun nan da muka yi ta, da aka ba Annabi ita, akwai wata mata a Madina, zo na san manzon Allah gidan shi ba komai, kuma mutane suna nan sun zo cin abinci. Saboda haka ga wani gurasa, Annabi mai son gurasa ne, sai ta yi gurasan nan da miyan taushe. Da ta yi, ta ce kai ma Annabi. Ashe Allah ya shirya duk bukatan da ya zo gaban Annabi, kan ya zo Allah ya shirya mashi. Sai gurasan ya zo, ga kuma batun amarya Zainabu ya zo. Sai manzon Allah ya haka da yatsan shi guda uku, haka haka, ko abinci zai ci, shi bai buɗe yatsan duka, yatsan guda uku haka kawai kan kalmasa su. Sai sa yatsan shi a ciki, ya juya ɗaya, biyu, uku, don shi bai yin komai da sauri, a hankali yake lamarinsa. Da ya juya na uku, sai ya suɗa hannun, ya suɗe, ya suɗe. Sai Annabi ya ce, kai Anas, ya ce na'am. Ya ka kira mu mutum 10. Mutum 10 suka zo suka ci, suka ci ko koshi. Annabi ya ce sai an jima. Anas ya ce na ga abincin ya koma kaman ba a taɓa ba. Da ya ce Anas, ya ce na'am. Fita ka kira mun mutum 30. Ya kira 30 suka zo suka ci, banda wancan 10 na farko ba. Dabinon nan na nan. Annabi ya wuce, Sayyidina Abubakar ya shekara 2 da rabi, dabinon nan na nan bai kare ba. Ko Abubakar ya wuce, Umar ya zo ya shekara 10 da wani abu, dabinon nan na nan bai kare ba. Sai zamanin Sayyidina Usmanu. Sayyidina Usmanu, dabinon nan bai kare ba. Sai ran da aka kashe Sayyidina Usmanu, ana kashe Usmanu, dabinon nan ya kare. Saboda albarkan hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Sayyidatuna Fadima, Allah ya yarda da ita, ta ce, ya Rasulallahi, ni fa kullum na ci abinci ina ji kamar ina da ulcer, abinci bai zama a cikina,